Akan wannan bidiyon na interview nawa da yake yawo, wanda yake causing high tension, dan Allah dan Annabi mutane, na farko ina son ku yi hakuri, na farko kenan. Na biyu, ina son dan Allah ku yi mun adalci, ku je ku kalli interview din nan yanda aka dora ta. Abinda kuka kalla editing ne. Magana nake farawa, kafin in kai karshe sai a datse a dora wani abun daban. Idan kuka ji ko kalli interview din, za ku ga ta sha bamban da kan abin da duk kuka kalla. Dan Allah, so ina ba da hakuri akan tashan ɗin da ke faruwa a gida ma can a Sokoto, gidan Igwe unguwanmu. Na ji an ci abin yana kusan kokarin a yi faɗa. Dan Allah ku yi hakuri. Ku wanda kuka ji an yi muku ba daidai ba, ku yi hakuri. Ku wanda kuke ganin kamar na yi daidai ko kuma kuke magoya bayana, kuma ku yi hakuri. Abu na farko da zan yi magana akai shine magana ta farko ta cewa na fi karfin kamu. Jama'a, ban fi karfin kamu ba. Ni dan ƙasa ne. Gwamna ya laifi, an kama shi. Shugaban ƙasa ya laifi, an kama shi. Balantana ni? House member, senator, duk sun yi laifi an kama su, balantana ni wanda ba kowa ba? Abin da nake nufi shine dokan ƙasa ta bani dama in yi waka, in yi fim a yanda nake dorawa. Kundin tsari na mulkin ƙasa ya bani dama in yi wannan, amma ba wanda ya fi ƙarfin kamu a ƙasar nan. Saboda haka da Allah ku yi hakuri da wannan. Na farko kenan. Kuɗi wani abu ne wanda yake a ɓoye. Wani lokaci wanda ma ake kallon yana da kuɗi bai da shi, packaging ne. Wanda ake kallon bai da kuɗi shi ya fi shi. Ku je ku duba ku gani, ko mafi yawancin masu kuɗin duniya za ku gansa da wata singlet da wata riga ko da wani ɗan short. Waɗanda ba su da kuɗin za ku suna sa sarƙa, suna me, suna waye, suna dan aga kamar suna da kuɗin. So kuɗi rufin asiri ne. Allah ne san waye fi. Ni ban ma da kuɗi, kawai rufin asiri nake da shi na cin abinci. Kun gane? Shin kunya nake maka ba. Da kai da mabiyanka, ku yi haƙuri. Magana ce kai wacce ba ta yi min daɗi ba. Ni kuma nake ƙoƙari a matsayina na ɗan ƙasa kamar yadda kake ɗan ƙasa. A tsari na mulki na ƙasa, babu inda ya ce malami na da fifiko akan wanda yake ba malami ba, ko kuma malami yana da fifiko akan wanda ke ba musulmi ba. In yanzu aka ce wannan babban malami ne, wannan Kirista ne, idan suka zo aka samu malami da zalunci ko kuma da cin zarafi, kotu za ta hukuntar da malamin nan akan wanda ba ma musulmi ba ne. Ba daidai ba ne, ba amma adalci ba. Amma abin da nake na san bai saba doka ba. Waka da fim da nake bata saba doka ba. Amma in nayi abin da ya saba doka, ba ni ba ko wanda ya fi ni, za a hukunta ni, za a kama ni, kuma za a mun abin da ya dace akan tsari na mulki. Saboda haka da Allah jama'a ku yi hakuri. Ni ba ina yi bane dan in zagi wani.
Barka da zuwa tashan Labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Maka buri na yanzu irin waɗanda nake da na da ina yaro, in fi ƙarfin abincin ci na, in fi ƙarfin gurin zama, in na fi ƙarfin waɗannan. So ko da kana faɗa min cewa maybe ina da buri a waka, ba lalle bane in kai in mutu. Haka Allah ya kaddara.
Ni ba cewa ne ka kai ko kar ka kai ka mutum ba.
Haka Allah ya kaddara. Ba zan canza maka na kaddara da Allah ya
Abin da nake so shine kawai ina so ka gaya min menene burinka a wakar.
Okay, zan gaya maka, zan ansa maka. Bari an sa wannan tambaya.
Bari
I promise to be short. I promise to be short. Burina akan waka, na farko, ina roƙon Allah ya sa ko ni ko wani ko Ali Jita ko Bahaushe dai mai waka da Hausa, ina son Allah ya kawo mana lokacin da zai yi girma irin na Wizkid, Davido, Burna Boy, Wizkid, Chris Brown, saboda wannan girman da zai yi ya fi duk tarin malaman da suke arewacin Najeriya a gurin hidima ma ɗan ƙasa, ba a gurin hidima ta koyar da ka yadda za ka bi Allah ba. Ka san hidima ta koyar da kai yadda za ka bi Allah?
Abu kenan.
Hidima ta koyar da kai da zaka bi Allah, malami zai maka saboda shi yake da sani. Amma yau idan Wizkid ya yi magana akan Najeriya, malaman da suke kaf Najeriya su tattaru su yi magana, sai an saurare shi kafin a saurare su.
A ina?
A ko ina a duniya, a Saudi Arabia.
A Saudi Arabia in Wizkid ya yi magana, za a ce an saurare shi akan malaman da suke duniya?
1 million masu.
Wannan labarin da ka faɗa ba wanda ya yadda.
To bari in gaya maka mana, sai in baka hujja na.
Kuma na san ba gaskiya Wizkid ɗin ne.
Sai in baka, sai in baka.
Kana da hujja.
Yau din nan Wizkid ya rubuta leta ya ce yana son ya ga sarkin Saudi Arabia. Malaman da duk suke cikin Najeriya su rubuta leta su ce suna son su ga sarkin Najeriya, sarkin Saudiya. Sai ya je ya gan shi ya dawo, kila ma ya fara shiga wasu gogen kafin a ba su bisa.
Baka san malaman Najeriya ba.
Ya zaka ce ban san su bane?
So ina zuwa, Mahmud.
Ina gaya maka magana ta gaskiya. Yanzu typical example, ba na aka yi EndSARS ba?
Soja boy, ka bada amsa.
Ba na aka yi EndSARS ba? Ta kai ta kawo a nan arewacin Najeriya, saboda reni da cin mutunci da ake wa dan arewacin Najeriya, wanda babu ta inda zamu iya samu inda zamu kare wannan haƙƙin namu sai ta dalilin waka ko kuma entertainment in general.
Entertainment in general, waka, film, boxing, entertainment. Dan an rena mana hankali, masarauta aka samu ta Sabon Birni. Kana da labarin masarautar Sabon Birni ta fi masarautar Sokoto daɗewa? Masarautar Sabon Birni ita ce masarautar Bawa Jangwarzo. Aka samu sarkin da yake gurin, aka kashe shi, aka zauna lafiya, abin bai ma making headlines ba. Yanzu ka je ka samu dogarin da yake wa bauta ma Oba of Ife, ka gwada cewa za ka kashe shi, ka gani in za a zauna lafiya. Abin da nake so in gaya maka shine, ta kai ta kawo rayuwar mu ta dawo ba ta da a kashe ka ba sai kare, sai mutum 10 su mutu kafin kare ya mutu a yanzu, a wannan lokacin da muke ciki.
Wannan issue ne na daban.
No, issue ne na daban saboda ba mu da voice.
Issue ne na waƙan nan da kake tattauna?
Ya.
Shi ma issue ne na waka?
Ya. Da muna da irin Wizkid, Burna Boy da Davido, na rantsi da wanda ya halicce ni.
Me yasa kake ɗaukar su da daraja?
Saboda ina suna da darajar ne.
Ba su da shi.
Eh, baka wani
Suna da shi.
A ni ina so
A gurin ka ba su da shi, ni na san cewa a gurin mutane suna da shi. Saboda yanzu idan, tsaya mana, waye ne babban malami a garin nan?
Ba mu sani ba gaskiya.
Waye ne babban malami a garin nan?
Kai ne, kai.
Ku ne 'yan Kano, ni ba ɗan Kano bane ai.
A Sokoto, a Sokoto ne.
A Kano nake magana.
Wane ne babban malami a Sokoto? A Sokoto.
A Kano waye babban malami?
A Sokoto muke tambaya.
To an samu mana.
Mu ba mu sani ba.
Daurawa ko? To Daurawa yanzu ya ce zai yi wa'azi, Davido ya ce zai yi show. Ina sai in nuna maka muhimmancin su da kake cewa ba su da shi. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa mana. Daurawa ya ce zai yi wa'azi a cikin garin Kano, Davido ya ce zai yi show. Na rantse da wanda ya halicce ni, a ba su the same capacity. Idan ya sa ticket a naira 100,000 sai ya kare na Davido, sai ya kare kafin na Daurawa su zo kyauta.
Ka san Davido ya je Yola ba wanda ya fito?
A'a, kai dai kace ya bai ba mun ga.
Ka san me yake tsayan baka wani misali dan Allah na fara ka dan ban faɗa.
Ina gaya muku voice ne, ni ba na rena arewa bane.
Ali, Ali.
Baya bari ayi magana.
Na bari.
MTN ɗan ba shi wani labari.
Na an sama tambaye ka, sura tambaye ka.
MTN ta yi wani abu, MTN at
Hirar Soja Boy da Ali Jitan ta matuƙar tada hazo, inda ta ɓallo rikici kala-kala da cece-kuce masu tsauri a kafafen sada zumunta, inda wasu ke ganin cewa lalle maganan da ya faɗa gaskiya ne, wasu kuma suke ganin cewa a'a, maganan da yake gaya akwai gyara a ciki, kuma a matsayin shi na wanda musulmi ne bai kamata a ce ya yi irin wannan maganganu ba. Amma dai kuma ku faɗi ra'ayinku.
Duk wani wanda zaka ji ya ce Soja Boy yana kame kame a wannan hirar da suka yi, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, bai fahimci al'amarin bane.
2020, the only thing I have in my account is 10 million naira. I worth over 2 billion naira now, and you're telling me I should stop? Sannan ina magana ka ce min ban kai ba, ban yi ba. Kuna waka ana biyan ku miliyan 1.5. Bella Shmurda nan a streaming kawai yana cire over 500 million naira every month.
Kai yanzu duka
Dan Allah kake waka zan kai.
Okay, Yanzu ka kai billion, ana biyan ka billion.
Yaushe na fara building nake? Building Na riga, shi yasa nake ga maka, na riga na samu America, na samu Europe.
To ka tsaya, amma ka kai stage ko kana hanya ne kake so ka kai?
Ban samu Lagos ba, ina son in penetrate Lagos.
Kamar
Soja Boy, duk yadda kuke tunanin Soja Boy ya wuce nan. Duk yadda kuke tunanin Soja Boy ya wuce nan. Malam, ka saurari tattaunawa wannan da kyau, ka cire wani abu a cikin zuciyarka, ka kalla tsakaninka da Allah, ka kalla tsakaninka da Allah, ka tsaya ka saurara ka ji akan abin da suke tattaunawa. Suna tattaunawa akan abin da ya shafi harkan waka. Kar ka sa abin da ya jibanci addini. Addini akwai abubuwa da yawa da ya hana wanda muna yi da yawa. Amma magana ta gaskiya, hujjojin da Soja Boy yake kawowa, yake shimfiɗawa, ni dai na gamsu da su. Kuma kai ma idan ko ke ma idan zaki saurara tsakani da Allah, kin san hujjarsa ta fi ta Mahmud na Gudu, ta fi ta Ali Jita. Kawai dai sun tsaya suna ta hauragiya ne. Amma Soja Boy kuma, ku duba abu da zai burge ku, a tsanake, a tsanake, a natse yake kalamansa. Duk wani bayani da zai yi a natse yake yi, kuma sai ya baku hujja. Su sai na su ta kwana kwana, su ta kwana kwana, amma Soja Boy wallahi ya riga ya fita.
Addini ya zo da shi, in ce ma ba haka bane. In dai addini ya zo da shi, daga nan gurin ka san kayi winning.
Okay.
Muna magana ne akan waka. Ita kuma waka, ni abinda na yarda haramun ce. In kuma zaka halartar mun da ita, da kai da kai ka bari, da shi da yake yi, da ni da nake yi, din na yi imani akan cewa in dai waka tana da kiɗa, haramun muke yi. Amma ni ina roƙon Allah ya sa kafin in mutu ko in gaji in daina waka.
To ni wannan, kaga wannan daidai gurin nan yana damuna.
Eh, shi
Idan ya ce min yana roƙon Allah kafin ya mutu, ya ka ji wani abu.
Eh mana. In kuma zaka halartar mun da ita, sai ka halartar mun.
Ai taka kana ji
Taka kana da ilimin nan na zuwa. Da kace haramun ne, me hujjojinka da kace waka haramun ce?
Okay,
Malamin ka da ya gaya ma ko kana da wani?
First of all, kafin mu je ko ina, babu wani aya ko hadisi da ya tabbatar mana da cewa Annabi ya yi kiɗa, ko kuma ya ce a yi kiɗa, ko kuma a yi masa kiɗa. That is one.
Maganan shine Soja Boy dan iska ne, ya san me yake yi.
Amma kuma baya nuna cewa abin da yake yi daidai ne. Abin da yake qat'an haramun ne. Hasali duk wanda yake wannan abin akwai hukunci mafi muni a tattare da rayuwarsa, wanda mutum yau da za a ce ya faɗi ya koma ga Allah, irin waɗannan bidiyoyin suna yawo, ya yi muni ƙwarai da gaske. Amma baya nuna cewa maganganun da yake faɗa cewa ba haka ba ne. Maganganunsa yana zuwa ne with facts cewa waƙa duka haramun ne. So da nasu Ali Jitan da suke yi mai kiɗa, wanda ko babu lahul hadis, haramun ne. Waƙa da kiɗa haramun ne. Waƙa da babu kiɗa a cikinta, ma'ana nashid, ma'ana babu instrumental, babu irin abubuwan kiɗe-kiɗe a cikinta, to wannan ita ce halal. Wannan shine waƙe da ya zo shi a cikin shari'ar Musulunci, wanda akwai masu waƙe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke yi wajen waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke yi wajen shajja'a, ma'ana dakarun yaƙi. Lokacin da aka zo a fagen daga, aka samu wasu masu shi'ar wanda suke waƙe, suna shajja'a, suna zaburar da ainihin sojojin yaƙi a wannan lokaci. Don haka waɗannan halal ne, amma duk wata waƙa da za ta zo saɓanin wannan, to haram ne. Saboda haka waƙa da ake mata kiɗa, ko da maganganunta masu kyau ne, haram ne. Sannan waƙa da ake mata kiɗa, ake maganganun batsa, lahul hadis, haram ce. Waƙa da babu kiɗa kuma ya zama akwai kalmomi masu tsafta, halal ce. Saboda haka haramcin kiɗa qat'an babu, kuma babu wani magana da zaka samu na malamai wanda zaka ga an ce maka waƙa mai kiɗa a halattar maka, babu wannan. Da haka duka kowa ya taru ya gyara. Shi da yake na batsa ya yi ƙoƙari ya gyara, su da suke na kiɗa normal su yi ƙoƙari su gyara, mu da muke sauraro mu yi ƙoƙari mu gyara. Kowa yana da nasa kuskure. Amma a zo ana maganan cewa wai suna ƙoƙarin su yi kwaskwarima cewa wai waƙa wai halal ce ko na abu, akramaka Allah, ba haka ba ne. Waƙa da kuke yi kuma haram ne. Duka mu taru mu gyara, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa minan nasi may yashtari lahul hadis li yudilla an sabilillah. Kuma akwai daga cikin mutane waɗanda suke sayan maganganun banza, lahul hadis, domin su ɓatar da mutane daga tafarkin Allah subhanahu wataala. Wa shu'ara yattabi'uhumul gawun, mawaƙa batattu ne suke bin su. Akwai maganganu da yawa wanda suke kawo nuna cewa lallai waƙoƙi irin waɗannan haramun ne. Don haka mutane a yi ƙoƙari a yi gyara, masu sauraro, masu yi mai kiɗa da masu yi na da lahul hadis, maganganu da banza, kowa.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.